Brazil ta zargi shugaban Amurka Trump da ƙoƙarin katsalandan a zaɓenta na Oktoba mai zuwa. 'Yanci rani sun mutu a gaɓar ruwan Ingila bayan barin Faransa ta barauniyar hanya. Hukumar wasannin Turai UEFA za ta yi taron gaggawa saboda yunkurin shugaban FIFA na sayar da hannun jarinta. Shugaban Brazil Luis Inacio Lula da Silva ya sanar da haramta wa jami'an gwamnatin Amurka biyu izinin shiga ƙasar, wato biza, a ƙoƙarinsa na sanya idanu kan babban zaɓen ƙasar na watan Oktoba mai zuwa. A jawabin da Mr. Lula da Silva ya gabatar cikin daren Laraba, ya zargi Donald Trump na Amurka da aike mutanen domin shirya maguɗin zaɓe wajen murɗe sakamakonsa. To sai dai ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta cikin wata sanarwa da kakakinta Tommy Pigott ya fitar, ta yi watsi da zargin da Brazil ta yi mata, tana mai cewa rashin ingancin shirin zaɓen ne makasudinta na son sa ido a ciki. A don haka duk wani zargi da ake mata na katsalandan ba gaskiya ba ne. Shugaba Lula zai fafata da Sanata Flavio Bolsonaro, ɗa ga tsohon shugaba Jair Bolsonaro, waɗanda dukkansu amine ne ga shugaban Amurka Donald Trump. 'Yanci rani huɗu sun mutu a gaɓar ruwan Ingila ƙoƙarinsu na shiga cikin ƙasar taɓa rauniyar hanya bayan barin ƙasar Faransa a cikin wani kwale-kwale guda biyu. Jami'an agajin Faransa ne suka tsinci gawarwakin nasu da azbahin wannan Alhamis a yankin Dunkirk na arewacin ƙasar, yayin da wani mutum guda kuma ya mutu a gaɓar ruwan Hardelot ta arewa maso yammacin ƙasar ta Faransa. Wasu shida suka samu raunuka, cikinsu har da ƙaramin yaro mai shekara 1. Hukumomi a Pakistan sun tabbatar da mutuwar mutane tara 'yan gida ɗaya, wasu da dama kuma suka samu raunuka bayan rushewar gidansu sanadiyar saukar ruwan sama mai ƙarfi na marka-marka. Lamarin ya faru cikin daren Laraba a birnin Lahore, inda jami'an agaji suka garzaya domin ceto waɗanda ibtila'in ya shafa sakamakon rubtawar dogon benen gida wanda suka tarar da mazauna yankin na ƙoƙarin zaƙulo waɗanda ginin ya danne. Ko a watan Yulin da ya gabata mutane fiye da 100 ne suka mutu bayan rushewar wata makaranta, cikinsa da ƙananan yara 14, sakamakon saukar ruwan sama mai ƙarfi. Mahukuntan Pakistan sun danganta faruwar hakan da sauyin yanayi wanda ya haddasa mummunar ambaliyar ruwa a shekarar 2022 tare da halaka mutane 1,737, wasu miliyoyi suka rasa gidajensu a dalilin ambaliyar ruwan. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. An garzaya da jagoran adawar ƙasar Uganda Kizza Besigye asibitin Mulago na Kampala, babban birnin ƙasar, tare da kwantar da shi a sashen bada kulawar gaggawa bayan faduwar da ya a kotu ranar Laraba lokacin da ake tsaka da shari'arsa. Mai ɗakin Mr. Besigye, Winnie Byanyima, ce ta wallafa hakan a shafinta na X a yau Alhamis, wadda ita ce babbar daraktar hukumar yaƙi da cuta mai karya garkuwar jiki ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNAIDS. A baya da Kizza Besigye shine likitan shugaban Uganda Yoweri Museveni har na tsawon shekaru 25, inda yanzu yake fuskantar tuhumar cin amanar ƙasa da ƙoƙarin ƙullawa tsohon mai gidansa shugaba Museveni maƙarƙashiya. Mai ɗakin Besigye ta jima tana zargin gwamnatin Museveni da ƙoƙarin halaka mijinta sakamakon irin mummunan yanayin da ake tsare da shi a kurkuku tun bayan kamo shi a birnin Nairobi, Kenya, cikin watan Nuwamban shekarar 2024. Tsohon jakadin Najeriya a Burtaniya kuma Sardaunan Sokoto Alhaji Abubakar Alhaji ya rasu a wannan rana ta Alhamis bayan fama da jinya. Iyalansa sun tabbatar cewa tsohon jami'in diplomasiyyar ya rasu ne a Abuja, babban birnin ƙasar. Wani makusancinsa mai suna Sa'adu Shinku ya yi wa wakilinmu na Sokoto Muawiya Abubakar Sadiq ƙarin bayani kan shirin jana'izarsa.
Alhaji ya shafe doguwar jinya a nan Sokoto, inda bisani ya kwanta a asibitin Udud, daga nan aka kai shi asibitin Abuja, inda can Allah ya mai cikawa. Ana sa ran dawowa da gawar shi a kowane lokaci nan Sokoto, inda za a yi jana'izar sa a nan masallacin Muhammadu Bello, kuma a kawar da shi a nan hubbaran Shehu Usman Dan Fodiyo.
Kafin rasuwarsa, Hamar Gaya Alhaji Abubakar Alhaji ya taɓa riƙe mukamin ministan kuɗin Najeriya daga shekarar 1985 zuwa 1986 a zamanin mulkin soja na Janar Ibrahim Badamasi Babangida. Haka zalika ya taɓa zama sakataren gwamnatin tarayya. Hukumar kula da wasanni a nahiyar Turai UEFA na shirin gudanar da wani taron gaggawa a wannan Alhamis domin nazartar yunkurin shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA Gianni Infantino na sayar da hannun jarin wasannin FIFA ga 'yan kasuwa. Tuni dai UEFA ta yitar da wannan mataki na Mr. Infantino a ranar Laraba, bayan jiyo shi yana shelanta shirin a ranar Talata, wanda ya ce kashi 20 cikin 100 zai sayar. Shugaban na FIFA ya aike da wasiƙa ga ƙasashe 211 da ke da rajista da ita.
Yana mai alƙawarin baiwa kowace ƙasa ladan dala Amurka miliyan 40 matuƙar suka aminta da muradinsa daga nan zuwa ranar 19 ga watan Satumba mai kamawa. Wannan sabon tsari ya fuskanci tarnaƙi iri-iri daga hukumomin wasanni na ƙasashen duniya. Ƙari kenan akan matsin lamba ga Mr. Infantino kan tarin zarge-zargen da yake fuskanta a gasar cin kofin duniya da aka kammala kwanan nan a ƙasashen Amurka, Kanada da Mexico, sanadiyar tasirin da siyasa ta yi a ciki tsamo-tsamo, musamman tsoma bakin shugaban Amurka Donald Trump har aka murɗe ƙa'idojin dokar wasannin. To ƙarshen labaran duniya kenan.
To an gaishe da Abdulkarim Muhammad Abdulkarim ɗauke da labarin.
DW harkokin yau.
A harkokin namu za ku ji yadda Anambra da ke kudu maso gabashin Najeriya jihar ta sanya kuɗin izinin gudanar da kamfen ɗin siyasa a faɗin jihar. Muna tafiye da shirin siyasa da shirin jika ƙaru da ma na wasiƙunku. Amma yanzu bara mu ɗauko tushen rahotannin daga siyasar Najeriya, inda a yayin da ake ƙara matsawa zuwa ga babban zaɓe na shekarar 2027 ana ƙara kallon tsomin bakin malaman addini cikin fagen siyasar ƙasar. An dai share tsawon makon nan ana kai kawo da malaman addini a cikin fadar gwamnatin ƙasar, kuma mafi ɗaukar hankali shine zaman wata ganawa a tsakanin shugaba Bola Tinubu da limaman ɗarikar Katolika da suka isa fadar kuma suka ja hankalin shugaba Tinubu kan yadda ƙasar ta karkata zuwa jam'iyya ɗaya tilo. Wakilinmu daga Abuja, Ubale Musa, ya aiko mana da cikakken rahoto.
An dai share tsawon makon nan ana kai kawo a fadar gwamnatin ƙasar tsakanin malaman addinan ƙasar guda biyu da shugaba Bola Tinubu. To sai dai kuma mafi ɗauka na hankali na zaman wata ganawa manyan shugaban ɗariƙar Katolika da ke a tarayyar Najeriya da shugaba Tinubu. Kuma limaman ba su ɓoye shugaban ƙasar cewa ba tarayyar Najeriya tana fuskantar barazanar komawa zuwa ƙasar da ke da jam'iyya guda ɗaya tilo. Ɗaya bayan ɗaya dai shugaban ƙungiyar ta malaman ɗariƙar Katolika Archbishop Matthew Ndagoso ya riƙa zayyana wa Tinubu sauyin da suke buƙata su gani cikin fagen na siyasa.
We urge you to encourage elected political
Muna neman ka da ka ƙarfafa zababbun da ke cikin jam'iyyarka irin su gwamnoni da shugabanni na ƙananan hukumomi da 'yan majalisun tarayya gwiwar ganin cewar an tabbatar da samun sahihin daidaito a cikin damar taka rawa cikin fagen na siyasa. A matsayinka na mutumin da ya taka muhimmiyar rawa wajen gina tsarin demokuraɗiyya a lokaci na kama karyar soja, babban abin da za a tuna ka a kansa na zama ƙarfafa cibiyoyin demokuraɗiyya a ƙasar. Yanzu haka akwai damuwa cikin tsarin zaɓe na ƙasar mu. Duk da cewa muna kallon ƙoƙarin da ake wajen ganin zaɓen ya zama sahihi kuma ingantacce. Muna da babban fatan ganin zaka hau sahun gaba wajen neman ganin hukumar zaɓe ta ƙasar INEC ta yi ingantaccen zaɓe domin tabbatar da ci gaban tarayyar Najeriya. Wannan zai fara ne da ganin cewar ko ya samu katin zaɓe a cikin sauƙi. Sannan kuma ya ƙare da sakamakon zaɓen da zai tabbatar da gaskiyar da 'yan ƙasar suka zaɓa.
The true choice of Nigerians.
Wannan ne dai karo na farkon fari da wata ƙungiyar addini ta kalli shugaba Tinubu cikin fuskarsa. Ita kuma shaida masa tsarin zaɓen tarayyar Najeriya na buƙatar gyara. To sai dai kuma da kamar wuya ga shugaban ya kalli karatun gyaran cikin madubin addini a cikin tarayyar Najeriya da ke da ƙaurin sunan siyasar addini a lokaci mai nisa. Akalla ɗaya cikin jigajigai na masu adawar ƙasar a halin yanzu, Peter Obi, na sahun gaba da ɗariƙar Katolikan. Kuma shi kansa shugaba Tinubu da ke kansa kirarin shahi cikin batun na siyasa bai ɓoye ba wajen mai da martanin da ke kama da shagube zuwa ga malaman.
All is fair in politics.
Komai daidai ne a siyasa, haka kuma daman ma. Hukumar INEC da ka ambata bata ɗau ɓari ba, ba su taɓa yi wa wani ɓangare barazana ba. In har masu adawa suna ta haushi a gari, to kila suna da tsoron ino da ke a gefen su ne ko kuma rashin tabbaci, amma dai ba ni ba.
Not me.
Can cikin gidan tarihi dai ana kallon jan daga tare da ƙoƙarin juya tunani a masallatai da coci-cocin da ke a tarayyar Najeriya. Sun taka rawa a cikin rudani na siyasar da ke cikin ƙasar a halin yanzu. Kuma ko yanzu kuma a tunanin Dr. Kabiru Lawanti da ke sharhi cikin batun na siyasa da buƙatar komawar malaman addinin zuwa ga mumbari a maimakon jirom na siyasar.
Ɗan siyasa duk lokacin da ka zo masa da magana ta siyasa, to zai ɗauke ta a matsayin siyasa ne, cewa abokin adawar shi ne turo haka masa irin wannan magana. Mun gani a baya malaman musulunci sun yi wannan wanda bai haifar da ɗa mai ido ba. To kuma su ɗin ma waɗannan in sun yi wasa, abin da zai faru da su kenan. Babu abin da ɗan siyasa ya tsana shi a rayuwa irin ka zo mashi da wani abu wanda ya shafi siyasa. Amma in ka zo da batun yadda za a yi shugabanci na gari ne, to ba yadda ya iya da kai. Kuma shi ma kawo batun shugabanci na gari ɗin, kar a bari sai kakar zaɓe ta zo. Saboda duk lokacin da aka kawo irin waɗannan abubuwa a kakar zaɓe, shi ɗan siyasa na ganin cewa abokin adawar shi ya sa ka kai wannan abun. Saboda haka malaman addini kar su shiga harkar siyasa. Malaman addini su shiga yadda ake shugabantan al'umma.
Najeriya dai tana da nisa kan hanyar samar da shugabanni na gaba tare da ƙara shiga ruɗani cikin salo da tsarin tafiyar. Ubale Musa, DW Hausa daga Abuja a Najeriya.
To har yanzu dai muna kan batun siyasar Najeriya, inda a Anambra da ke kudu maso gabashin ƙasar, jihar ta sanya kuɗin izinin gudanar da kamfen ɗin siyasa a faɗin jihar, inda yanzu 'yan takarar shugaban ƙasa kamar su Peter Obi da Bola Tinubu da ma sauran 'yan takara ke shirin shiga jihar don kamfen sai sun biya naira miliyan 50. Sai dai tuni lauyoyi da masu sharhi kan al'amuran yau da kullum suka soki tsarin bisa hujjoji na dokar ƙasa. Wakilinmu na yankin Niger Delta, Muhammad Bello, ya aiko mana da wannan rahoto.
A baya bayan nan ne dai gwamnatin jihar ta Anambra ta sanar da cewar duk 'yan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyun siyasa da ke son amfani da harabobin kamfen na waje a jihar gabanin zaɓen 2027 za su biya kuɗin neman izini har naira miliyan 50 ga gwamnatin jihar. Mataimakin babban manajan hukumar kula da alamomi da tallace-tallace ta jihar, Chika Ngobili, ya ce Peter Obi na jam'iyyar NDC da Atiku Abubakar na ADC da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na APC da sauran duk wasu 'yan takara na shugabancin ƙasa lalle ne yanzu su biya wannan kuɗi kafin gudanar da kamfen neman zaɓe a jihar. A tsarin dai, 'yan takarar majalisar wakilai za su biya naira miliyan 5, na majalisar dokokin jiha kuma su biya naira miliyan 1,500,000, sai 'yan takarar shugabancin ƙananan hukumomi da za su biya naira miliyan 2,500,000, yayin da masu neman kujerar kansila za su biya naira 100,000 kafin su fara amfani da duk wata haraba a jihar dan kamfe. Kingsley Ugochukwu ɗan jihar ne da kuma ke kusa da gwamnatin jihar.
It cost the state money, like we've learned from.
Ya ce jihohi kan kashe kuɗaɗe wajen ganin an sake tsaftace guraren da duk aka yi taron siyasa. Legas ma na da wannan tsarin. Za ka ga yayin tarurrukan siyasa ana ta makalkala hotuna da bana-bana kusan ko'ina. Don haka daga ƙarshe gwamnati za ta kashe kuɗaɗe ne domin dawo da tsaftar jihar, tunda 'yan siyasar ba za su dawo don ciccire ababen da aka lillika ba bayan zaɓe. Umar Usman Ɗanbaito lauya ne a ƙasar.
A wannan abin ba daidai ba ne, ya saba wa da tanadin da dokokin Najeriya suka yi, kuma ko da sun kai wata doka majalisa cewa ta yi doka, majalisar jihar su ta ba su dama su yi haka, a shari'ance ita kanta dokar rusasshiya ce.
Gwamnatin jihar ta Anambra dai ta ce tsarin izinin an ƙirƙire shi ne domin tabbatar da tsari da hana gurɓata muhalli da kuma kare kadarorin jama'a game da samar da adalcin damar tallar ɗan takara ga kowa, tare da daidaita ayyukan kamfe a faɗin jihar. Ofunabo Inko Tariya lauya ne kuma ɗan siyasa.
Having impoverished Nigerians
Ya ce ganin yadda aka talauta 'yan Najeriya inda suke gab da fara tsintar abinci a bola, abin da jihar Anambra ke ƙoƙarin yi shine ganin masu kuɗi ne kawai za su taka rawa a siyasa. Hakan na nuna cewar ba ta soyayyar jama'a kan ɗan takara ake ba, maganar mai dukiya ake yi.
But about the wealth and riches of a candidate.
Ba wannan ne dai karo na farko da gwamnatin jihar ta Anambra ke sanya kuɗin izini ga masu son gudanar da kamfen na siyasa ba a jihar. A zaɓen 2023 gwamnatin jihar ta sanar cewar 'yan takarar shugaban ƙasa za su biya naira miliyan 10 kowannensu kafin gudanar da kamfe a jihar da dai sauran 'yan takara. Muhammad Bello, DW Hausa, Niger Delta.
Idan muka bar tarayyar Najeriya kuma, a jihar Tawa da ke jamhuriyar Nijar, a wani matakin rigakafin rikice-rikice tsakanin makiyaya da manoma, wasu ƙungiyoyin haɗaka sun ɗau matakin shiga karkara domin faɗakar da al'umma muhimmancin zaman lafiya tsakanin ɓangarorin biyu, musamman a wannan lokacin da damuna ta sauka, matakin da ya yi matuƙar tasiri inda aka samu raguwar faɗace-faɗace saɓanin shekarun baya. Wakilinmu na jihar Tawa, Isu Manman, ya aiko mana da rahoto.
Manoma da makiyaya dai na zaman jini da anta duba da yadda suke zaune guri guda kana suna tare muhalli guda. In ji Alhaji Abdullahi Muhammadu, jagoran hukumar Kofodaf mai kula da batun filaye.
Noma da kiyo su ne a babban gimshiki na rayuwar mazauna karkara. Shi yasa wannan fanni yake da babban haɗari in ba a kiyaye ba. Kowa ya san bakin iyakar inda ya kamata ya tsaya.
To sai dai kuma duk da wannan cuɗayyar, kusan lokaci zuwa lokaci suna samun saɓani har ya kai ga asarar rayuka. Wannan ne yasa wasu jama'a suka kafa wata ƙungiya mai zaman kanta, Faldek, da ke shiga tsakani ga ɓangarorin a wani matakin rigakafin rikice-rikicen, wacce kuma ta bayyana sakamakon ayyukanta ga hukumomin jihar. In ji Isaka Yakuba, babban magatakardar ƙungiyar a matakin ƙasa baki ɗaya.
A baya za ku ji an ce an kashe ko an bige. Da aka taya wannan ƙungiya da ta yi ta shekara 4, ga sakamakon ta kamo da kuma ga sakamakon ta ba gwamnati, wallahi manoma da makiyaya sun samu zaman lahiya in zan ce muku.
To ko da matakai ne suka bi har suka kai ga wannan nasarar? Sahabi Abbas, magatakardar ƙungiyar a matakin Tawa na cewa.
Sasantawa ta ci galaba akan tashin hankali. Maganar da ta yi karhin mu gidan hakiman mu muna kanta gidan sarkin Kano ko sarkin Tawa, wani bi kuma kai ta justice ko gendarmerie, kuma dukkan su ana yin galaba. Mun samu abubuwa da yawan sun ka faru cikin hadamunmu, amma tsayin da Fadal ta yi da hakimanmu ta matsala an sasanta in ɓannata a biya sai a zauna lahiya.
A wata ziyarar da na kai a yankin Bambai da ke nan jihar Tawa, na tattauna da wasu shugabannin wata ƙungiyar haɗaka ta manoma da makiyaya da suka tabbatarwa tashar DW irin matakan rigakafin da suke ɗauka, kamar yadda Ismaila Ahmadu ke cewa.
To mu dai dangance da matakin da muka ɗauka dai, muna kiran su su saka mu tantamna tsakaninmu da su, saboda in an ka ce manomi da makiyayi uwa ɗaya uba ɗaya suke, tunda mai noma shina kiyo, shi kuma mai kiyo shina noma. Kenan sai su zaka mu kire su, mu zaka mu zamna da su, mu fahimci juna saboda mu zamna lafiya. Mun samu ci gaba saboda mutane sai da sun ka kare ayyukan su, babu wani tashin hankali kuma babu wani faɗance faɗance. Da muna kiran su muna zama da su, su kiya gonaki mu samu har mu yadda aikin mu mu bar musu karkara, kuma gaskiya sun saurari kiran mu.
To ko sun samu cimma burin da suka sawa gaba a wannan matakin?
Burin mu dai mun ci mishi, saboda yau sai in ce da babban murya nan dai cikin jihar Tawa ko ma cikin Nijar babu wata komin wadda an kai shekara 4 ba a samu matsala tsakanin makiyayi da manomi ba. Babu wani talaka manomi dan noman rani ko dan noman damana wanda zai cewa makiyayi ya aza mai sanda ko kuma shi ya bugi makiyayi. Wannan mu shi abin alfahari na gare mu. Dama guri ne na gwamnati a samu cohesion social. Makiyaya da manoma babu wanda ya kora wanda cikin ƙasar ga.
Wannan kafar dai ta yi matuƙar tasiri sosai ga mahukuntan yankin da ke ganin an rage musu aiki sosai na safa da marwa wajen shiga tsakani, in ji shugaban da'irar shiya ta ɗaya.
Jama'a wanda ba su sani ba, Fadel ko wannan da ita da Kofodef, mu in dai suna aikin su yanda ya kamata, hankalin a kwance. Kenan wannan yawan kira na matsalolin manoma da makiyaya mu ba za a kawo fiske kusan a ka'idance a matsala ta wadda ta shahi noma da kiwo. Mu doka ta hana mu sa bakin a farko. Idan ta faru akwai hakimi, shi hakimi tare da haɗin gwiwa na wannan Fadelk da don su za su ciwo wannan matsala. In ta gagara sai a ga mai martaba. Normalman abin da ya shahi taka doka na ya kamata a zaka wajen.
Ganin yadda gwamnatin ƙasar ke faɗi tashin wanzar da zaman lafiya a faɗin ƙasar baki ɗaya, wannan matakin dai na zaman wani misali ga sauran yankunan ƙasar. Isu Mamman, DW Hausa, daga birnin Tawa, jamhuriyar Nijar.
To idan muka bar jamhuriyar Nijar, a jamhuriyar Benin kuma an gudanar da bikin al'adar nuna fuskokin sassaƙa na burtu wanda aka fi sani da mask a Faransance, wanda ta saba shiryawa kowace shekara a birnin Porto Novo da nufin raya al'adar bori. Bikin shirya karo na uku da ya samu halartar matsafa da ma'abota addinin gargajiya na bori daga ƙasashen Afirka da dama. Gazali Abdu Tasawa ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Ɗaruruwan masassaƙa fuskokin burtu ne, wato mask, da 'yan bori da mabiya sauran addinan gargajiya masu mu'amala da iskoki da rafanai daga yankuna daban-daban na ƙasar ta Benin da ma waɗansu ƙasashen Afirka ta yamma ne irin su Najeriya, Niger, Cote d'Ivoire, Togo suka halarci wannan biki na birnin Porto Novo na shekarar bana. Dieudonné Yammaku, masanin tarihi a ƙasar Benin, na daga cikin waɗanda suka gabatar da makaloli a wannan biki, ya bayyana ma'anarsa da kuma muhimmancinsa ga al'umma.
C'est tout un monde qui se cache derrière ces masques. Parce que
Ya ce abubuwa masu cike da ma'ana ne ke ɓoye a waɗannan fuskokin sassaƙa na burtu. Lalle za ku ga mutane ne ke sanye da su, amma a gaskiyar lamari akwai iskoki da aljannu da sauran abubuwan saddabaru da ke ɓoye da ba kowa ke iya ganin su ba a tare da waɗannan fuskoki na burtu. Kuma ma'anar shirya wannan biki shine baiwa 'yan Afirka damar sanin al'adunmu na Afirka da kuma daina jin tsoronsu.
D'avoir peur de nos traditions.
An dai baje kolin kayayyakin bori irin su tufafin bori nau'o'i daban-daban da sauran kayan adon 'yan bori irin su huluna da 'yan warwaro masu ɗauke da ɗiyan wuri da musamman nau'o'in fuskokin sassaƙa na burtu daga yankunan duniya daban-daban. Kuma ga bisa dukkan alamu abin ya ƙayatar da matasa irin su Bernice Donahusu da ke halartar bikin daga birnin Kwatano. Ta ce wannan bikin festival na mask na fahimtar irin bambancin da ke da akwai ne tsakanin waɗanda ake aiki da su a al'adun ƙasar Benin da kuma waɗanda ke akwai a sauran ƙasashen Afirka ta yamma. Kuma bikin ya taimaka ga samun wata fahimta ta daban da kallon da mutane ke yi wa waɗannan fuskokin burtu Da kuma musamman irin waɗanda aka saba gabatarwa ga bikin bori na ƙasa da aka saba shiryawa a watan Janairun kowace shekara.
C'est vraiment cool.
Wannan biki na Festival de Masque na birnin Porto Novo na da burin zamowa bikin nuna al'adun bori na duniya. Kuma ga bisa dukkan alamu kwalliya ta fara biyan kuɗin sabuli, ta la'akari da yadda ya samu mahalarta daga ƙasashen Afirka har ma daga ƙasar China. Nicolas Huenu de Dravo na daga cikin jagororin shirya wannan.